A sati tukan da suka gabata muna magana akan alhuququd diniya lil insan, haƙoƙi na addini dangane da ɗan adam. Mun yi haƙƙo hurriyatul itiqad, haƙƙi na ƴanci da ɗan adam yake da shi akan itiqadin da duk ya ga dama da yayi ya je yayi, saboda me? Saboda la ikraha fid din. To na biyu su shine tahrirul aql min sultatit taqlid, wato a yanta hankali daga rinjaye na at-taqlid, kawai dan kamar ra'aytun nas, yadda na ga jama'a suna yi ni ma haka zan yi, ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, ko yadda na ga iyaye na suna yi haka zan yi, ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Ai ko da iyayen naka abin da suke yi na gaskiya ne, to yana da kyau ka san hikimar wannan abin, sannan yana da kyau ka san me Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da wannan abin, ba don komai ba don ka sake kankame wannan abin sosai da sosai. فحرية التدين لا تتكون للرجل الحر من منع الإكراه فقط. Wato ita samun ‘yanci na addini ba ta kai kasance a gurin hana mutum ko tilasta shi dangane da cewa lallai sai ya yi wani addini ba. Balla budda an yakuna asasul aqida tafkiran saliman, shi a'a ya zama ba makawa ya zama ginshiki na aƙida akwai tunani wanda yake tunanin kubutacce ga barin kusakurai. Yahkumu al-aqlu min ghairi taqlidin wala khudu'in li hawa'in jami'atin musaytara. Yadda zai zama hankali shi zai yi hukunci ba tare da rataya ga wani ba ko kaskantar da kai ga soye-soyen zuciya wanda yake tattarewa a guri ɗaya, ya zama kuma an yi rinjayen hankalinka da tunaninka a wannan soye-soyen zuciya. Waƙar zammal insanu taqalida wa ahlahu, lallai mutum yana zargin ratayuwa ga wani wa ahluhu da ahalin ratayuwa ga wani ɗin ba tare da hujja da dalili ƙarfafaffe ba. Li'annahu aduwwul aql al-insani, domin shi cewa rataya ga wani ba tare da sanin wannan abun ba, ba kuma tare da hujja ba, wannan ratayuwar ga wani to me kiyayya ce, mai gaba ce ga hankalin mutum, saboda me ba za ta bar hankalin ka yi aiki ba har abada, saboda ka rataye da wani abu. Kaga ko in ka rataye da wani sai inda aka ja. Amma na so abin mutum ya amfani da hankalinsa, ya yi amfani da tunaninsa wurin dukkanin abin da ya bujiro masa. Mala ya ce waɗannan abubuwan kuwa na ratayuwa su suke jawo wato ashawaza, yaudara da abin da mutum zai yi zo ya riƙa yi irin na rufa'ida ɗin nan, kuma yana ganin akan gaskiya yake, har jama'a suna tsarkake shi akan cewa wannan abun gaskiya yake, shi kuma ya san ƙarya yake, ba gaskiya yake aikata ba. Wa idza kana at-taqlid alladhi yajibu ma'ahu al-aql mazmuman fi kulli halin fa huwa fi amr al-aqaid ashaddu zamman. Idan ya kasance shi ratayuwa ga wani wannan da hankali yake ɓuya ga barinsa abin zargi ne shi a kowane hali kasance kanka. Ai kaga a gurin aƙida shine aula a zarge shi fiye da komai, saboda ai ita aƙida shine yadda mutum zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala. To dangane da irin waɗannan abubuwan na ratayuwa ga wani ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, Allah madaukakin sarki ya kawo mana ayoyi da dama cikin Alƙur'ani waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yake gaya wa mushrikan Larabawa Amma sai su ce a'a, su suna nan daram da kau akan abin da iyayensu suke aikata. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce da mushrikan Larabawa ku bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, bari duk sanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya gaya musu cewa ku bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, sai su ce ya Muhammadu, bar mu akan abin da muka samu iyayenmu a kai shine gaskiya. Yasa suke cewa Annabi alaihi salatu wassalam saba'a, da waɗanda suka musulunta daga cikin sahabbai su ma sai musu saba'u, bi ma'ana sun bar addinin da suka gada a gurin iyayensu da kakanninsu. Awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Shin yanzu iyayen nan nasu la yaqiluna shay'an, ba sa hankaltuwa da wani abu, wa la yahtaduna, kuma ba sa shiriya zuwa gaskiya? Ai lallai kuwa ba sa hankaltuwa kuma ba sa shiriya zuwa gaskiya, saboda su ma an suna raye su ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa masalul ladina kafaru, misalin waɗannan da suka kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka kafircewa addinin Allah, kuma suka kafircewa Allah madaukakin sarki, da kuma misalin waɗanda suke kiransu zuwa gaskiya. Kaga ɓangare biyu ne kenan, mushrikai da kuma waɗanda suke kiransu zuwa gaskiya, bi ma'ana kamar su mushrikan Larabawa a lokacin da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamasalin ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an, kamar misalin wanda yake wato yin sauti ne da abin da su ba sa ji face sai kawai kiran ko sautin da yake musu. Allah madaukakin sarki ce summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Waɗannan mutane saboda ɓata kurame ne su gabarin jin gaskiya, makafi ne su gabarin ganin gaskiya, kurame ne su gabarin faɗar gaskiya. Fahum la ya'qiluna, kuma ba sa hankaltuwa dangane da ga gaskiya su karɓe ta su kuma guje wa ƙarya. A nan ana nufin yadda mai kiwo yake kiwo, mutumin da yake kiwon dabbobi, ai kaga duk mai kiwon a tsuntsaye akwai nau'i na kiransu da yake yi ko jami'i, an tattabaru ne, akwai nau'i na kiransu da yake a yadda da ya jarrabe su haka za su tashi. Idan dabbobi ne na ni'ima, rago, sa, tunkiya, rago da kowane sunfi da nau'i akwai irin yadda mai tafiyar da su yake musu sautin su fahimci me yake nufi, haka ne jami'in. To bayan wannan sautin da suke fahimta, wannan ihun da suke ji, akwai wani abu da suke fahimta kuma a cikin wannan? Akwai? In haka ne, ina jin haka ake tattabaru ko jami'in. To bayan wannan da suke ji, akwai wani abu da suke fahimta bayan wannan? Ba wani abu da suke fahimta sai wannan sautin. Shi ne Allah yake kwatanta mana da su haka. Ba abin da suke fahimta sai sautin. Shi ne kwatankwacin kiran da Annabi alaihi salatu wasallam yake wa mushrikan Laraba a kan su karɓa addinin musulunci. Ba abin da suke ji ba sai dai wa'annan kalmomin, amma ba sa lura su yi izina da abin da yake cikin kalmomin da yake gaya musu. An gane? Shi ne bayani. Al-muradu bima alqaw alaihi aba'ahum, abin da ake nufi da abin da suka tarar da iyayensu akai, ma wajaduhum alai min umur shirk, abin da suka gamu da su a kansa, suka haɗu da su, suka ga suna aikata wannan abun dangane da abin da ya shafi al'amura na shirka. Wa qawlu faɗinsa, Aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Istifhamun yaqsidu minhu ar-radd alaihim, wato istifhami ne, wato kamar tambaya ce wacce ake musu raddi a kansu, thumma ta'ajjub, sannan kuma ana mamakin abin da suke aikatawa, min halihim, na daga halinsu. Wa taqdir, abin kaddara ku a nan shine ayabtaguna ma alqaw alayhi aba'uhum fi kulli halin wa fi kulli shay'in, shin suna aikata abin da iyayensu suka sami iyayensu a kai suna aikata a kowane hali, suna so su aikata wannan abun ne, wa fi kulli shay'in, kuma a dukkanin abin da suke aikata, walau kanu la yaqiluna shay'an min aqaidid din, ko da iyayensu ba sa fahimtar komai dangane da aƙidoji na addini. Yanzu a lokacin sanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yake kiransu, idan iyayensu sun mutu kuma sun mutu akan wannan shirkar, shin sun fahimci wani abu dangane da addini? Su fahimta ba. To saboda haka tunda su fahimta ba, me zai sa kai ka bi su a bisa wannan taɓewar da rashin fahimtar? To kai ma ana so kai amfani da naka hankalin ka gwada ka gani, shin wannan Manata da Lata da Uzza da kake bauta, waɗanda suke gumaka ne ba sa motsi, da kuda ko saure zai sauka a kansu ya cije su, ba za su iya kaɗe shi ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya sa musu misali, yanzu duk ya sare su, sannan ya sa ba'as ɗin a kan shugabansu. Kaga ya kafa musu dalili, waye mana wannan abu? Dan da dai ga gatarin akan kafaɗar shugaba, ai shi ya aikata, shi ya aikata mana, in dai da hankali shi ya aikata. Da ya zo ko suka yi tambaye su, to ba sai ku tambaye shi ba, ba shi ne abin yake rataye a kansa ba. To tun daga nan inda da gaskiya sai a sani. Ya za a yi in banda jahilci da in Allah ya kai gunguman wuta ne kai ka sassaƙa abin da hannunka kuma ka ce shi ne Allahnka. To kafin ka ɗauko bishiyar ka sassaƙa ta, shi kuma gunguman Allah waye? Allah waye shi kuma? Ai Allah dai ya kiyaye. Duk wanda Allah bai nufi da shari'a ba, ba zai taɓa shari'a ila al'abad. Allah ka shirye mu shirya mai albarka. Summa zada Allah subhanahu ma hum alai takbihan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara munana abin da suke kansa bi an shabbaha halahum, ya kamanta halinsu inda sama'i da awatan nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin jin kiran da Annabi alaihi salatu wassalam yake musu, iyahum su, ila islam, zuwa musulunci, bi halil an'am, sai kamanta shi da halina al'an'am, su ne dabbobi, inda sama'i da awatu man yantiqu biha, yayin jin wato sauti na wanda yake musu wannan sautin da ita, ay yasihu, yana sauti, yana ƙara, in awaki ne kittittittit haka ko irin wa'annan lafazan da suke musu, fi annahum la yafqahuna illa an-nabiyya yad'uhum ila mutaba'atihi, ba sa fahimta komai face sai annabi yana son kawai su bi shi. Amma da sun yi izina sun lura da ma'anar abubuwan da yake faɗe, hankalinsu ya yi idiraki, to da sai ka ga sun yadda kuma sun ba da gaskiya da shi. Amma waɗanda hankalinsu ya yi idirakin abin, suka tsaya suka kalli abubuwan yadda mun ji tarihin saƙon Annabi alaihi salatu wassalam da yawa da suke cewa lallai wannan abin ba waƙa ba ce, kuma mu taɓa jin magana irin wannan ba. Kaji mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A take ba ma Annabi alaihi salatu wassalam ba, Sayyidina Mus'ab bin Umair shi ma lokacin da ya zama safiri zuwa Madina ya yi wannan da Sa'ad da As'ad, shugabannin kabilu ne guda biyu a Madina. Ɗaya ya fara zuwa, suna tare suka ji an ce gashi ya zo, shi da Sa'ad bin Zurara suna nufin su taho gunsu, ya suka zauna a gindin wata kujera, musulmai suka zo suka zauna.
Su wayannan shugabannin kabilu guda biyu suka ji labarin ga can kuma an taru, kuma daga nan gun za su zo. Sai ɗaya ce, to kai, ni bara in fara tafiya. In je same shi Sa'ad bin Zurara, wanda shi ya sauƙi Anas, a ya sauƙi Mus'ab bin Umair, sai ce, to fa ga wani nan shugaban kabila ne, sai mu san me za mu gaya. Ya ce ba matsala, in ji Mus'ab. Yana zuwa ya tsaya da makaminsa aka ya ce, muna da labarin cewa za ku zo gurinmu, za ku zo ku mayar da mutanenmu kamar wawaye, ku zo musu da wani addini sabo. Sai Mus'ab bin Umair, Allah ya kare da a gare ke cewa da za ka zauna ai da yafi. An ka zauna, idan abin da muka gaya maka ya shige ka, ka yarda da shi, kaga sai ka karɓa. In baka yarda da shi ba, shikenan, sai ka jefa mana abu. Sai ko Allah ya taimake sai ya zauna. Ina zama kuwa ya shiga yana karanta ma Alkur'ani. Da Sa'ad bin Zurara da Mus'ab bin Umair suka ce wallahi bayan Mus'ab bin Umair ya gama karatu, gabanin shi Sa'ad ɗayan kenan, ba Sa'ad bin Zurara wanda ya zo ɗin, shi ma sunansa Sa'ad, gabanin ya magana su biyu ne suka ce wallahi mun fahimci abin ya shige shi kuma ya yi imani. Ina buɗe baki ce, ina mamakin wannan abu, ban taɓa jin irin wannan abun ba. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Haka shi ma As'ad din in koma shi sa ya ga As'ad ce kaji kaji. Shi kuma yana ganin sa ya to sai ce to fa Sa'ad bana ga fuskar da ya tafi da ita ba da ita ya dawo ba, saboda ya ga bushashatul islam a fuskarsa. Ina zuwa ya gaya mata, ni fa na musulunta. Yace ya aka? Yace ka je ka ci kai. Ni ma ya tashi ya tafi ya je ya same shi, same su. Nafsu abin da ya afku ga Sa'ad shi ya afku a kansa. Gaba yana karɓar musulunci, yana dawowa ya tara kabilarsa. Yace daga yau wala namiji wala mace wala yaro ba wanda zan sake yi wa magana. Kun san ni ne jagora, ni ne shugaba. To ba wanda zan sake yi wa magana hatta sai ya karɓa addinin musulunci. Ni na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba a samu wani gida a garin Madina ba na waɗannan ƙabilun guda biyu a wannan ranar, duk gaba ɗayan su da suka karɓa addinin musulunci. Saboda me? Sun saurara abin kuma hankalinsu ya kai idirakin ba Annabi Muhammad yana kira ne don yin shugabanci ba, ba don a bi shi ba, a'a, yana kira ne don su gyara rayuwarsu kuma su yarda Allah shi kaɗai ne, kuma samu kyakkyawar rayuwa a ranar alkiyama. Amma annabi yana neman mulki ne? A sanda yake kiransu ba sun taru a gun amminsu Abu Talib ba, suka ce in mulki yake nema duk shine sarki ma, in dukiya yake nema za su tara ma dukiyar ya zama ba mai dukiyarsa. Ya ce da za a sa rana a dama na a sa wata a gona, wallahi ba zan kafirce abin da nake kai. Tun daga nan Abu Talib ya ce ci gaba da abin da kake kai, kuma wallahi ma dama ina raye ba wanda ya zai zo cutar da kai. Saboda haka annabi ba wannan yake nema ba. Kai irin kyautar manzon Allah ka san ba kuɗi yake ba. Kyautar da za a yi maka yanke talauci. Wa ƙarshen ba Allahu alladhina kafaru birra'i. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya kamanta a waɗanda suka kafirce birra'i, walam yakul kalganam, sai sufanta su da mai kiwo, amma bai ce kalganan ba, kamar wanda yake dabbobi ne. Wal ma'ana abin da ake nufi kama ya kula farra, kamar yadda farra ya faɗa, masalin ladina kafaru ka masalin baha'im, ka masalin baha'im. A can kaga cewa ka masalin ladina ko to shine arra'i din, tunda shi zai yi sautin su dabbobin su fahimci me yake nufi. Yace ka masalin baha'im, kamar dabbobi ne, allati la tafqah, waɗanda ba ta fahimta ma yaqulu ra'i, Abinda mai kiwon ta yake faɗe aksar min as-saut, sautin kawai take fahimta. Tana jin an yi sauti daban, ta san so ake ta miƙe. Tana jin an yi wani sautin, ta san so ake ta kwana. Tana jin an yi wani sauti, ta san so ake ta sha ruwa ko ta ci abinci. Saboda me? A haka aka tarbiyyance ta. Amma bayan wannan akwai wani abu da za ta fahimta? Babu shi. Wa ala kulli halin, a kowane hali ma, fal ayatu sariha, wannan aya tana mana bayani, tana bayyana mana ne bi zammu taqlid, a gurin ƙi da zargi na ratayuwa ga wani, wa taqbi halil muqallidina, da kuma munana halin masu ratayuwar, min gari tadabburin wa nadarin, ba tare da lura ba dangane da abin da aka zo musu da shi. Su ne 'yan sami'ina wa ata'ana kawai, duk abin da suka tashi suka gana su ma sun shiga. A'a, yana da kyau kai ma ka san me dalili na yin wannan abu, ko saboda a gaba, me yasa ake yi kaza, me yasa muke aikata kaza, me yasa muke aikata kaza. Duk abin da za a yi, an ma ba a tambaya ba, kai jagoran, kai ne yin abin, ka gaya musu ga dalili, komai raunin dalilin kuwa zama yana da wani hujja wacce take daga Alkur'ani, ko yana da hujja wacce take daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mabi in ya ga ta yi man daidai da ilimin sa da ya auna ba, khalas, ya karɓa. In bai gamsu ba, shikenan, sai ya ajiye, ya kama abin da yake ganin ya yi masa daidai. Kai kuma mai zargi, ka je kai ta zargin ka, ma dama mutum yana da hujja akan abin da yake yi, kuma ko a gaban Allah zai ce, ya Ubangiji, ina yi saboda kaza, saboda kaza, ko saboda ka faɗa abin cikin Alƙur'ani kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko saboda annabin ka alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi kaza kaza kaza. Wa fil ma'ana nafsu, a nafsu irin na wannan ma'anar, rada qawluhu ta'ala, faɗa sa madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki alaihi aba'ana, za mu ba abin da muka sami iyayenmu a kai suna yi. Aw law kana shaytan yad'uhum ila azab as-sa'ir. A'a, yanzu shaytan ba yana kiran su ba ne zuwa azaba wacce take ta wutar sa'ir? Saboda iyayen nasu ai ba akan gaskiya suke ba, ba akan gaskiya suke ba, suna kan bata ne. Idan su ma tunda suna so su zama suna nan akan abin da iyayensu suke kai, to shi kenan, da su da iyayen nasu duk shaidani ya kira su zuwa azaba ta Allah madaukakin sarki. Ai aw law kana shaytanu yad'u aba'ahum ila i'tiqadatin wa a'malin. Shin shaidani ba shi ya kirawo iyayensu bai zuwa kudurce-kudurce na ɓarna da aikace-aikace na ɓarna? Ya sababul azab, wannan aikin nasu da kudurin nasu shine sababin azabar da za su shiga. Ka annahu yad'uhum ila ainil azab, kamar shi yana kiransu zuwa ainihin azaban ne gata, yana cewa ku to zuwa wannan azabar, mutawajjihuna ilai hasba da'awati, suna fuskantowa zuwa gare shi gwargwadon kiran da yake musu, kamar cewa ga azabar zahira suna gani, ina ku to ku shiga, ku to ku shiga, su kuma suna cewa ga munan, dama iyayen mu a ciki suke, amma da guri kar ta shiga, a ɗan rakaɓa mu a wani gurin dan da iyayen mu a ciki suke. Wa qad taqudu ar-raghba fi at-taqlid al-a'ma sahibuha ila mahd al-iftira wal kadhib ala Allah wa na'tuhu subhanahu bima la yaliqu, kama huwa halu man wasafahum al-Qur'an bi qawlihi. Haka nan kwaɗayi da san rai ina jan su zuwa wannan ratayuwa, wacce ratayuwa take ratayuwa wacce take ta makanta, bayan sun rataye din akan barna, sannan kuma ja su zuwa iftira'i, kire, ayo Allah kire, kuma ayo Allah ƙarya, da sifanta Allah madaukakin sarki da abin da bai kamata a sifanta Allah madaukakin sarki da shi ba, kamar yadda halinsu ne kuma haka Allah ya faɗi sifarsu a cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, qalu, sai su ce wajanna alaiha aba'ana, A ai iyayenmu muka samu suna yi. To tunda iyayenmu suna yi ba alfasha ba ne. Wallahu amarna biha, kaji babban sharri na biyu kuma kenan. Duk ya fi kowanne sharri. Wallahu amarna biha, ai Allah ne ya umarce mu. Kai ka taba jin Allah ya umarni da alfasha? Ita fa alfasha ta tare duk wani ha'inci da duk wani sako ina ƙarƙashin alfasha. Ba wata alfasha da Allah ya taɓa kira akan wani ɗan adam ya aikata ta. To sai Allah ya ba su amsa a take. Allah ya ce kul ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ubangiji baya umarni da aikata alfasha. A taquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu kuna faɗi a bisa Allah abin da ba ku sani ba. Na ku nasabta cewa Allah ya umarce ku da mummunan abu, a'a. To ga abin da Allah yake umarni da aikata, kul ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, ba ma umarni da alfasha, sai dai abin da muke umarni da shi, amara rabbi bil qist. Ubangiji na yana umarni da alqist, shine adalci. Kamar yadda alfasha ta tattare dukkanin nau'i na sabawa Allah, to alqist shi ma ya tattare dukkanin wani nau'i na bautawa Allah subhanahu wata'ala, kuma kowane nau'i na wato kusantuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A nan sai suka yi uzuri da abu guda biyu. Na farkon su da suka yi uzuri da shi cewa annahum fa'alu zalika iktida'an bi aba'i, sun aikata wannan ne saboda suna koyi da iyayensu. Kaga uzuri na ɗaya kenan, karɓaɓɓe ne? Ba karɓaɓɓe ba ne. Ba karɓaɓɓe ba ne. Kuma suna rataya da abin da suka samu iyayensu suna aikatawa na daga aikata alfasha. Saboda haka wannan uzurin marfudi ne, ba karɓaɓɓe ba ne. Uzurin su nabi sai suka ce annahum ma'amuruna bi zalika min jihati Allah subhanahu wa ta'ala. Ya fi na farkon muni. Sai suka ce ya Allah ne ya ce su aikata alfasha. A ina Allah ya ce su aikata alfasha? Allah bai taɓa umarni da aikata alfasha ba. Fakilal uzuraini fi gayatil fasad wal butlan. Waɗannan uzurai guda biyu suna cikin matuƙar ɓarna, ƙarshen ɓarna. Al'amru min Allah lahum lam yakun bil fahsha, umarni da Allah ke zuwa gare su bai kasance alfasha ba. Lidhalika radda Allahu alaihim, shi sa Allah ya mai musu da raddi a take, kul amara rabbi bil qist. Ya musu Ubangiji yana umarni ne da adalci da kuma yin gaskiya, kuma yana umarni da dukkanin abin da yake an aikata shi aiki ne na alkhairi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.